Yana daga ciki cewa shin shafan kai yaya ake yin sa? Dukkan kai ne dole sai an shafa, ko kuma an shafi wani ɓangare na kai yayi? Malamai sun tattauna akan wannan wato mas'alar da faɗi sosai, har da iyakan cewa da wasu malamai suke yi cewa kamar yaya ne in ka shafa za a ce ka shafa. Wasu na ganin cewa sai an shafa kai duka, da Allah maɗaukake ce wamsahu bi ru'usikum, suka ce wannan ba'un din ba'ul ilsaq ne, ba tabi'idiyya bace, ba tana nuna wani ɓangare na kai ba ne. A'a, ka ɗan fara hannunka a jikin kanka lokacin da kake shafa, amma sai ka shafi kan duka. Wasu kuma suna ganin tab'idiyya ce, wamsahu bi ru'usikum ana nufin cewa wani ɓangare na kanku. Masu wannan suna kafa hujja wani lokaci da wasu ayyuka na Annabi sallallahu alaihi wasallama da za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafar kai, sai ya shafi wani ɓangare na kai kuma sai ya hada da rawani. Suka ce to kaga ya nuna cewa ba dole sai an shafi kai duka ba, tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da rawani a kansa, amma da ya tashi shafa sai ya dan tura rawanin haka, sai ya shafi wani ɓangare na kan, sauran kuma ya karasa akan rawani. Suka ce da sai an shafi kai duka, to ai da manzon Allah ba zai karasa shafan akan rawani ba. To amma waɗanda suke ganin sai an shafi kai duka suna ganin a'a, ai dama shafan kai din wato iyakar kan ne, ko dai ya zama kan da rawani ko ba rawani, abin da ake so dai shine iyakar kan ya zama ka shafa shi. In ka shafa kai da rawani ma, to dole sai ka shafi duk sauran wurin da rawanin suke. Inda a ce ana iya wadatuwa da shafan wani ɓangare na kai, suka ce lokacin da manzon Allah ya shafi nasiyarsa, ma'ana gashin gaban goshinsa, da babu bukatan kuma sai ya karasa akan rawaninsa. Karasawa dai akan rawani ya nuna cewa sai an shafi kai dukkan kai ne in babu rawani. Inda rawani kuma sai an shafi kan abin da ya bayyana da kuma sauran abin da wato bai bayyana ba sai a shafa akan rawani. Mas'ala tana da faɗi mai yawan gaske. Abin da zai fitar da kai a cikin saɓani, kullum muna faɗa, al-akhdhu bil ihtiyat. Ka zaɓa abin da in kai shi ka fita daga cikin saɓanin malamai. Me in kai ka fita saɓani? Shine ka shafi kan duka kawai ka huta. An fahimta ko? Ka shafi kan kawai ka huta. Wasu in suka zo shafan kai, abin mamaki sai ga mutum ya taɓa ruwa kawai sai haka. Yana rasa inda aka samu haka ne. Haka fa, haka haka wasu ke, sai ya bi saiti iya haka zai dawo. Abin da ya fi maka shine ka shafi kai duka kawai ka huta. An gane ko? Thumma ghasala rijlahu al-yumna, sannan sayyidina Uthman dan Affan radiyallahu ta'ala ya wanke kafarsa al-yumna ta dama ila al-ka'baini, zuwa idan sawu, thalatha marratin, hasa uku. Thumma al-yusra mithla dhalika, sannan haka ma ta hagun din ma kamar haka. Shafar kai yayi faɗe shi mutlaq, ba tare da iyakan cewa sau ɗaya ne ko sau biyu ne ko sau uku ba.